5 da watan Agusta na shekarar 2026, ƙungiyar nan mai suna Muna Fatan Alheri ta matasan gundumar Kalfu a garin Agulmawa ta ƙaddamar da wani babban biki a ƙarƙashin jagorancin shugaban Alhaji Mustapha Alhaji Muhammadu Adarnaga. Taken wannan shekara na babban biki shine haɗin kai domin ƙarfafa zaman lafiyar al'ummar yankin. Wannan biki ya samu halartar ɗaruruwan mutane domin wannan ƙungiyar ta ƙumshi garuruwa masu ɗumbin yawa na gundumar ta Kalfu. Daga nashi ɓangare, shugaban wannan ƙungiya Alhaji Mustapha Alhaji Muhammadu Adarnaga ya ja hankalin al'umma inda yake cewa.
Na farko ina kira, ina kuma ƙara kira ga duka matasan Muna Fata Alheri, tun daga matasa har zuwa manyan na Muna Fata Alheri. Da kuka samu shugabin ne wanda sun kai tunani, dogon tunani, sun ka shinhiɗa muku wannan tahiya. Kenan don haka ku riƙe ta, ku riƙe ta, saboda mu matasa in kun kai sake wannan tahiya ta faɗi, wallahi muna mun kai hasara. Muna mun kai hasara. Kenan kamar wanda Hamza ya faɗi, duk abin da zan faɗi akwai abokan tahiya kamar su Hamza, su Idrisa, duka sun faɗi. Kenan mu abin da za mu yi nan ƙara jaddada godiyarmu ne za mu yi. To amma abin ciwo shine wato matasa ba su yi yadda muke so ba ga shekara 9 wanda sun ka wuce. Saboda mine ne ba a ce ka yi abin da mutum ya iya shi shi ke yi. Misali, yau mu muna ganin matasa ƙasashen waje, muna ganin kuma matasa nan cikin gida. Sannan muna da kuma uwaye wanda sun kai ƙirƙirar wannan ƙungiyar, suna taruka, suna komi, suna akwai taruka, akwai zama wanda suke yi, amma ba mu ganin matasa. Matasa su yi absent. Kenan shi wannan matasa kun kawo a wannan wuri, gaskiya ku tashi. Eh, ku tashi. Saboda in ba ku na matasa nan ƙasa na cikin gida, in ba su tashi ba, to mu ba mu da incin za mu amso wani abu ga waɗannan matasa na can wanda za mu ƙaro ƙungiya ta amfani da shi.
Gudanar da wannan babban biki a wannan lokuta na damuna da ake ɗan samun rikici tsakanin manoma da makiyaya ya gwada irin yadda shugabannin wannan ƙungiya ke son samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankin. Shi ma daga nashi ɓangare, shugaban gundumar Kalfu Isa Umaru ya ja hankalin al'ummar gundumar gaba ɗaya inda yake cewa.
Yau ƙungiya ta Muna Fata Alheri ta yi taro inda ta sa buri na karatu, na kiwon lafiya, na wadatar da isassun ruwa ga al'umma na gari wanga 13 na kwamin ta Kano. Wannan dan saboda wannan burin da suka sama gaba, muna musu sahihiyar godiya.
Mun gode.
Kuma muna ce musu wannan burin da suka sa gaba shine ko can komin aka kokowa bisa gare su. A samu wadatattun ruwa cikin garuruwan na Kano, a samu yaran Kano su yi karatu, su yi ilimi, kuma a samu lahiya, kiwon lahiya shi ya yi kyau cikin gwamnatin ta Kano.
Masha Allah.
Wannan da aka samu shi ne burin na abu. Lallai da muka zo nan ga duk wanda ya ɗauki magana, shina cewa muna da koke kaza, babu ruwa wajenmu, babu hanya wajenmu, babu duka dai. Wannan shi ne daidai. Dama shi ne aka so irin wanga taron da aka yi a samu magabata na komin ga daidai wanga lokaci su sauko cikin garuruwa domin su ji bukatu na jama'a.
Irin wannan babban tsarin da matasan gundumar garin Kalfu suka ayyana yana ɗaya daga cikin abubuwan da kowane matashi na ƙasar Nijar ya kamata ya sa a kai domin samun cikakken zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar.